Ka fito ka bayyana sunayen mutanen da suke matsa maka lamba ka sauya sheƙa daga PDP zuwa jam'iyyar APC. Martanin jam'iyyar APC kenan ga gwamnan jihar Filato. Jam'iyyar APC a jihar Filato ta ƙalubalanci gwamna Caleb Mutfwang da ya bayyana sunayen mutanen da ya yi iƙirarin suna matsa masa lamba ya sauya sheƙa daga jam'iyyar PDP zuwa APC. Jaridar Punch ta rawaito cewar a wani jawabi da gwamnan ya yi a wani taro da aka gudanar a gidan gwamnati da ke Jos, ya bayyana cewa wasu daga cikin manyan jam'iyyar APC sun nemi ya koma cikinsu, amma ya bayyana musu cewa ba zai yanke irin wannan shawara ba har sai da ra'ayoyin mutanen da suka zaɓe shi. Sai dai a wani martani da mai magana da yawun jam'iyyar APC a jihar Shitu Bamayi ya mayar wa gwamnan, yana cewa maganganun gwamnan ba su da tushe ballantana makama, kuma hayaniya ce kawai ta karkatar da hankali daga rashin nasarorin gwamnatinsa. Ya ce da ko yana da gaskiya da ya bayyana sunayen mutanen da suke matsa mai lambar. Shitu ya jaddada cewa abin kunya ne ga gwamnatin idan jam'iyyar adawa ta ƙi karɓar gwamna mai mulki a cikinta.